Ina ta kofan waje haka, sai aka ce ga jinjira an tsinta, an gani. Ina zuwa na ganta tana ta kuka, an tare dai haka, sai na ce, aka ce ka ɗauka, na ce a to ai ba za a bar ta ba saboda ga sanyi. Na bismillah, na ɗauka dai. Na kawo ta gida ne mata wanka dai, na gyara ta, ga ta nan.
To masu bibiyan mu, kamar kullum abu ya faru muna kawo muku. Yanzu wannan da da kuke gani da wannan ƙaramar jinjira, wata mata ce mai suna Sha'awanatu da ke Ghana Road, wato hayin Malam Bello da ke Rigasa Kaduna. Kawai an wayi gari kawai sai suka tsinci wani jinjiri kamar bayan ƙofa haka. To kamar kullum yadda nake mamaki, ina mamaki yadda iyaye haka zaka ga ‘'ya'yansu su ɗauki ciki har su yi reni cikin nan, ba su ma san yaya ake da ‘ya'yan nan ba. To ita malama Sha'awanatu wadda ta tsinci wannan jinjirin ta mana bayanin yadda wato ta ga jinjirin da kuma yadda za ta yi da shi.
Zuwa aka yi aka ajiye ta, gaskiya an haife ta ko wanka ba a yi mata ba. Aka zo aka ajiye ta. To lokacin da mutane suka ganta sai aka ana ta a zo ga shi ga ba ma dai mutane gaskiya a lokacin masu yan sun leƙo haka tana bayan ƙofa. Sai aka ce ina ta kofan waje haka, sai aka ce ga jinjira an tsinta, an gani. Ina zuwa na ganta tana ta kuka, an tare dai haka, sai na ce, aka ce ka ɗauka, na ce a to ai ba za a bar ta ba saboda ga sanyi. Na bismillah, na ɗauka dai. Na kawo ta gida ne mata wanka dai, na gyara ta, ga ta nan.
Wannan sabuwar haihuwa ne kenan?
A gaskiya alama da daddare aka haife ta, tunda duk ma da abin jikinta ya bubushe a jikinta. An matse mata cibiya, ba a mata dai komai ba, aka sa ta a wani tsumma da abin da ake haihuwan yara a kai ɗin nan. To shi da tsumma da wani tsumman ɗan kwali da kuma wani tsumman goge leda haka irin tawul ɗin nan. Shi aka sa ta a kai.
Da alaman gida aka haife ta ko asibiti?
A'a, gaskiya a asibiti, tunda dai an dai sa mata dai abin cibiya. An sa mata abin matsa cibiya. Kawai alama an ɗan dai goge ta sai aka ajiye ta. A haka ba kaya. Eh. Eh, ko gurin nurse ai ba su ɗauka ba. Ba dai an dai ɗan goge ta haka aka ajiye ta.
To amma a matsayin ki na uwa, ya kika ga lafiyar yarinya?
A alhamdulillah. Alhamdulillah, yarinyar lafiyayya ce gaskiya, don ko sanda muka zo ɗaukan ta ma kuka take. Tana kuka, alama tana jin sanyi. To kaga da bata lafiya za a ganta kaman jikinta ya ɗan abin nan, ko kuma ko da ake mata wanka ma haka gaskiya tana da lafiya. Tunda tana ɗan harrakawa lokacin da ake mata wanka, tana ɗan irin kana ma yaro wanka yana irin da ƙarfin shi ɗin nan. Yawwa, ba kamar in yaro bai da lafiya ba za ka gan shi irin lagwab, kana duk inda ka juya shi zai ya mai wanka ba tare da ya samu. Eh, to dan Allah ku bata in an
To al'umma, musamman iyaye mata, yana da kyau ku yi ƙoƙari ku kula da 'ya'yanku. Bayan da za a yi a ce a haifi jinjiri ko jinjira kawai a samu guri a yadda ita. Irin wannan abun da wani za a ji ga yadda aka yi aka samu abun bai dace ba, kuma ga yadda aka yadda jinjirin ko ba a san rayuwar da zai tashi ba. Irin wannan ai an cuce shi ko an ci amanar shi. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.